بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani mai girma cewa Ar-Rahmanu 'allama Al-Qur'an. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa da ƙasa, ƙarƙashin wannan jagoranci na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ta wannan ƙungiya wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahama, ta shirya gasar karatun Alƙur'ani mai girma karo na 28 a wannan shekara, kuma a Jalla Babba Hausa, jihar Kano, birnin Kano. Wannan musabaka ita ce ta 28. Wannan musabaka ta ƙasa da ƙasa ce, domin jihohi har da ƙasashen waje 24 su ne za su shiga wannan gasa, wato na ƙasar wajen Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Ghana. Akwai 'yan takara mutum 135 su ne za su shiga wannan gasa daga waɗannan jihohi da waɗannan ƙasashe makwabta. Alƙalan gasar kuwa su ne kamar haka: Alhafiz Salihu Muhammad Abubakar shine shugaba. Alhafiz Mustapha Tahir, shi barista ne, shine sakatare. Alhafiz Abdullahi Baffa Itas, memba. Alhafiz Yusuf Shu'aibu Sambo, memba. Alhafiz Shu'aibu Umar, memba. Alhafiz Sa'adu Ibrahim, mai lura da lokaci. Wannan musabaka za a gudanar da ita a cikin mako guda, tun daga ranar 28 ga watan Jimadal Akhir zuwa 4 ga watan Rajab 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba, watan 12, 2024, daidai da 4 ga watan Janairu ta sabuwar shekara 2025. Wannan gasa ta karatun Alƙur'ani tana da ƙa'idoji. Cikinsu, ɗan takara ya lura da zuwa inda za a yi karatun nan akan lokaci da kuma tashi akan lokaci. Ɗan takara ya lura da ƙa'idojin da aka ambata wajen wannan gasa, ya kiyaye su. Ɗan takara ya kiyaye shekarun da aka ƙayyade a kowane sashi. Muna da sassa guda shida wanda za a gudanar da gasar a ƙarƙashinsu. Akwai izu 4 da tajwidi, akwai izu 10 da tangimi, akwai izu 20 da tajwidi, akwai izu 40 da tajwidi, akwai izu 60 da tajwidi, kuma zai karanta da ruwayoyi huɗu, su ne Hafsu, Warshu, Qalun da Hafsu Duri. Akwai izu 60 da tajwidi da tafsiri da iya rubuta Alƙur'anin, sa'an nan kuma da tambayoyin tajwidi da littafin Shatibiya. Waɗannan ƙa'idoji ɗan takara ya tabbatar ya kiyaye. Muna fata Allah ya kai mu lafiya. Kana ina, Allah ya ba mu iko mu halarci wannan wuri don sauraron Alƙur'ani, don taimakawa Alƙur'ani, don mu samu lada da Allah ya tanada wa makaranta Alƙur'ani da masu sauraron Alƙur'ani. Allah ya kai mu lafiya.